Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Makircin da ƙasar Benin take shiryawa Nijar ya zo ƙarshe. Asiri ya tonu yanzu-yanzu, kamar yadda a yanzu haka an turo wani saƙon gaggawa zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka ya kamata ya saurara ya ji a dangane da lamarin al'amarin da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Benin ɗin. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakken rahoton, ku saurara ku ji domin ku ƙaru da kuma irin abin da Benin take wa ƙasar Nijar da kuma irin asire-asiren da aka tona a dangane da lamarin da ba ku sani ba a kan ƙasar Benin ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Asirin ƙasar Benin ya tonu a dangane da makirce-makircen da take wa ƙasar Nijar, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu a dangane da irin takunkumin da ƙasar Benin take nema ta sa wa ƙasar Nijar a kan al'amuran da yake faruwa da ƙasashen. Haka zalika 'yan ƙasar Nijar sun fito suna kuka tun bayan juyin mulki, babu ƙasar da ta takura wa ƙasar Nijar kamar ƙasar Benin, inda a yanzu haka ƙarshen ƙasar Benin ɗin ya zo a dangane da yadda ƙasar Nijar ɗin ta sako ta a gaba. A yanzu haka ga wannan cikakken saƙon, ka saurara ka ji wasu dalilai da kuma irin takunkuman da ƙasar Benin ɗin ta saka wa Nijar tun lokacin juyin mulki da kuma irin abubuwan da suka faru a halin yanzu a kan ƙasar Benin ɗin da Nijar ɗin. Ga cikakken rahoton, ka saurara tun daga farko har ƙarshe.
To fa, labari da ɗumi-ɗumin shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuna ina 'yan Nijar? Ƙasar Benin ta ji matsuwa ta kuma shaƙu a halin yadda ake ciki yanzu. Ƙasar Benin ta turo da tsohin shugabannin ƙasar zuwa Nijar domin su samu sasanci da kuma sulhu tsakaninsu da hukumomin ƙasar Nijar sakamakon wannan ɓarakan da take faruwa tsakanin Nijar da kuma ƙasar Benin. Kar ku manta dai jama'a al'ummar Nijar, tun shekarar da ta gabata, shekara ta 2023 da aka yi juyin mulki, yau muna tunkarar wata 11 kenan. Babu ƙasar da ta addabi ƙasar Nijar, babu ƙasar da take tungula hancin ƙasar Nijar kamar ƙasar Benin. Kama daga rufe iyaka ba tare da wani shawara ba, kama da hana magani ya shigo cikin ƙasar Nijar ba tare da wani shawara ba, kama da riƙe abincin 'yan kasuwa sama da kwantina 15,000 ba tare da wani shawara ba, kama daga riƙe wasu hukumomin ƙasar Nijar waɗanda za su je su kula da arzikin ƙasar Nijar wanda aka yi ta bututun mai na ɓangaren abin da ya shafi wannan ɓangare na WAPCO, domin su je su kula da wannan mai ka a saci arzikin ƙasar Nijar, kama da kame su, kama da abubuwa da dama na rashin mutunci da ƙasar Benin ta kai ma ƙasar Nijar. Yau dai an zo inda ƙasar Benin ta turo da tsohin hukumomin ƙasar don su zo su ga waɗannan hukumomin ƙasar Nijar don a samu tattauna da su da sulhu don a ga dai ƙasar Nijar ta buɗe boda. Abinda da dama talakawan ƙasar Nijar ba sa ƙauna kuma ba sa buƙata. Patrice Talon shine shugaban ƙasar Benin, shine babban abokin takon saƙan hukumomin ƙasar Nijar a hali yanzu kenan. Wanda shine iya makircin da zashi yasa aka kama jami'an ƙasar Nijar guda uku waɗanda suka je wannan ƙasa Cotonou, ƙasar Benin, domin su je su kula da abin da ya shafi arzikin ƙasar Nijar, cewa da man fetur wanda za a fidda shi a kasuwannin duniya domin a saida. Aka yi musu makirci aka kama su, wanda sai da aka yanke musu hukuncin cewa za su yi wata 18 a gidan yari. A halin yanzu mun samu labarin cewa a kwanakin can dai an sako su, ba mu san ina da ina aka shiga ba, aka dai fito da su ba. Bugu da ƙari, Patrice Talon ya iya matsin lamban da za shi ya ga ya tsangwami hukumomin Nijar, inda sai da ta kai ta kawo mun samu labarin sanarwa ta fito cewa ƙasar Nijar ta dakatar da fitar da ɗanyen manta wanda take turawa a wannan bututu wanda zai shi ya ƙetara a ruwan Benin domin a saida shi a ƙasashen duniya. Muna ma Allah ya isa Patrice Talon. Hukumomin ƙasar Nijar suna zargin ƙasar Benin da ba 'yan ta'adda dama suna sirkilla a cikin wannan ƙasa. Ko a kwanan nan rahoto ya hito cewa wasu 'yan ƙungiyar Alƙa'ida sun samu damar tsallaka ƙasar Benin zuwa arewa maso gabashin ƙasar Najeriya domin su je su ci gaba da yin barnamus ɗinsu, suna iya ƙulle-ƙullen da za su yi, suna kama yankunan mu hari da ta'addanci, suna addaba al'ummarmu. Kuma
To wannan mace
Suna addaba al'ummarmu, kuma ba kowa ne yake da wannan racisme a cikin kanshi ba na ganin cewa ya biya ma Turawa buƙatarsu kamar shugaban ƙasar Benin, cewa da Patrice Talon. Saboda ko sojawan ƙasashen Faransa da aka kora a dukkanin yankuna tsakanin Nijar, Mali, Burkina Faso, ba inda suka je suka tattara mazaunansu kamar wannan yanki na ƙasar Benin domin su ci gaba da ba 'yan ta'adda makamai su yi abin da suka ga dama. Shine dalilin da yasa hukumomin ƙasar Nijar suka ƙi su buɗe iyakansu tsakaninsu da Benin. Amma wasu jahilai daga cikin mutanenmu suna ganin cewa kawai a dai buɗe wannan iyaka, a dai buɗe wannan iyaka, a kare ƙasa, a kare ƙasa. To shine muka samu labarin tsohin shugabannin ƙasar Benin, Soglo da kuma Boni ko me suke da suna, sun yi tattakewa zuwa ƙasar Nijar don su haɗu da hukumomin ƙasar Nijar domin shiga tsakanin rikicin Benin da kuma Nijar. Inda mutane da dama suke tambaya suna cewa, dattijo, ka kama girmanka, shin wai kana ina a lokacin da ƙasar Benin ta ɗauki mataki akan Nijar ba tare da shawara ba, inda ta rufe iyaka? Ta san Nijar ba ta da wani wuri da take kawowa abincinta ko kuma maganinta ta ruwa kamar ƙasar Benin. Benin ta rufe iyakanta, ta yi kunnen uwar shegu da sauran abubuwa da dama na makirci da Benin take wa ƙasar Nijar, da kuma ba 'yan ta'adda dama suna shiga sansanin Benin suna ƙetara ba tare da an kama su ba. Duk kana ina, dattijo? Sai a yanzu da kuka ga matsuwa, babu sarki sai Allah, shine kuke so ku zo ku ga kun shawo kan hukumomin ƙasar Nijar don su buɗe wannan iyaka tsakanin Benin da kuma Nijar. 'Yan ƙasar Nijar da dama suna nuna rashin goyon bayansu game da buɗe wannan iyakar Benin da kuma ƙasar Nijar. A kuma ɗaya ɓangaren muna nuna jajenmu da kuma alhininmu sakamakon wasu abubuwa da suka faru na rashin tsaro a cikin ƙasarmu na Nijar. Mun samu labarin cewa an kama hakimin Bilma da waye da waye da sauransu, da dai hukumomi kuma ɗauke da makamai a lokacin da aka kama su. Ga foto nan wanda aka turo dai ana nuna wa duniya. Muna nuna alhininmu da kuma rashin jin daɗinmu a matsayinmu na 'yan Nijar. Muna roƙo da hukumomin ƙasarmu na Nijar, musamman ma hukumar CNSP, hukumar ceton ƙasa, waɗanda ku ne kuke riƙe da madafan iko a cikin ƙasar Nijar. Ya kamata a ƙara tsaurara tsaro a cikin ƙasar Nijar. Ya kamata a ƙara adadin sojawa a cikin ƙasar Nijar, musamman ma 'yan Libi. Matasa da dama suna nan a cikin ƙasar Libya, wallahi suna jiran su samu wannan dama domin su zo su yi aikin soja. Ku da kanku kun sani, duk wanda ya ɗauko hanya ta ko wannan Sahara, ganin bonen da za shi ya zo a cikin wannan ƙasa ta Libya ya yi shekara da shekaru, in dai aikin soja ne zai yi shi, kuma yana da kishin ƙasa a cikin ran shi da dama ga mu nan. Don haka ya kamata a karkata hankali da kuma lissafi, a ɗauki 'yan Libi matasa masu jini a jika, masu ƙarfi, a ɗauke su wannan aiki na soja domin su yi su ba ƙasar Nijar kariya da kuma tsaro. Muna kuma ƙara kira da babban murya zuwa ga hukumar CNSP, ku ne uwa, ku ne ubanmu a Nijar, ko menene za mu yi, dole dai kuyin ne za mu yi magana akan ku. Muna ƙara kira da babban murya, ya kamata a ɗauki doka ta musamman akan duk wanda za a kama da bindiga ko kuma wani makami a Nijar. Ya kamata a sa doka, a sa tsatsaurar doka a cikin ƙasar Nijar. Ya kamata kuma a zan cewa babu sulhu tsakanin Nijar da kuma ɗan ta'adda. Duk wanda zai ɗaukan makami ya san cewa ba shi ba sulhu da hukuma, tsakanin shi da hukuma kawai hukunci ne mai tsanani a kan shi. Wannan kaɗai ne zai sawa masu ƙoƙarin su shiga harkar ta'addanci ko bijire ma hukuma, duk ta'addanci ne, babu wani bambancin su ma da mutuwa, kaɗan ne bambancin su. Don haka dukkanin su ya kamata a ɗauki mummunan hukunci akan waɗannan mutanen. Muddin babu wata doka tsayayya wacce za ta hukunta ɗan ta'adda, ba za ta yi ma ɗan ta'adda mummunan barazana ba, to za ka gani kowane matasa za su yi ƙoƙarin cewa su ɗauki makamai domin a zo a yi sulhu da su ko abin da shafi hakan ga don su samu wani zama a cikin gwamnati ko abin da shafi irin waɗannan abubuwa. Wannan abubuwan ko koma baya ne da ƙasa, ba ci gaba ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Haka zalika mutane da yawa sun ji ƙorafe-ƙorafen da 'yan ƙasar Nijar suke yi a kan ƙasar Benin ɗin. Kamar yadda a yanzu haka muna fatan Allah ya sulhunta tsakaninsu ya kuma kawo mafita a dangane da lamarin. To mai sauraro, a yanzu haka mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.